Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da mita 19 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fata kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji wazirin baitulmalin Amurka Scott Bessent ya sanar da sabbin jerin takunkumai da nufin katse Iran daga tattalin arzikin duniya. 'Yan tawayen Houthi na Yemen sun ce sun kai hari kan wani jirgin dakon mai na Saudiya a tekun Maliya da makamai masu linzami. A Najeriya, wata mummunar gobara ta tashi a kasuwar Oranyan a birnin Ibadan na jihar Oyo.
Wannan gobara da ta kama gaba ɗaya kasuwar Oranyan ba abin da ta rage illa 'yan awaki, daman gurin kaɗan ne, amma ko ina ya ƙone. A lalata za a samu shago ya kai 200 ko 250 wanda ya ƙone a Oranyan.
Ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah Cattle Breeders ta tabbatar da cewa an kai wa makiyaya hari da sace shanu da kashe wasu a jihar Filato. To akwai kuma labaran wasanni, amma Aisha Aliyu Ja'afar za ta fara mana da labaran duniya.
Sakataren Baitulmalin Amurka Scott Bessent ya sanar da sabbin jerin takunkumai da nufin katse Iran daga tattalin arzikin duniya. Mr. Bessent ya ce za a matsawa sauran ƙasashe lamba domin su yanke alaƙar tattalin arziki da Tehran, inda ya gargaɗi cewa ƙasashen da suka haƙi bin wannan umarni za su fuskanci irin wariyar da za a yi wa Iran ɗin. Ya kuma ce shugaba Donald Trump na kiran shugabannin ƙasashe kai tsaye ta waya domin kiransu su bi waɗannan matakai. Sai dai Iran ta shafe shekaru da dama tana kaucewa ta kuma tattalin arzikin da Iran ke kakaba mata. Firaministan Canada Mark Carney ya ce ƙasarsa ba za ta koma teburin tattaunawa ta kasuwanci da Amurka ba sai idan an samar da sharaɗin da suka dace, bayan tattaunawar da aka yi ta ƙare ba tare da cimma yarjejeniya ba. Ya bayyana hakan ne bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar ƙaƙaba ƙarin harajin kashi 50 kan wasu muhimman kayayyakin Canada daga shekara mai zuwa. Mr. Carney ya ce kalaman Trump ba su bashi mamaki ba, inda ya gargaɗin cewa ba za su zuba ido Washington ta ci gaba da ɗaukarsa a matsayin wani reshen Amurka ba.
We did make some progress in recent weeks. In the end, that momentum reversed.
Ya ce tabbas mun samu ci gaba a tattaunawar cikin makonnin da suka gabata, sai dai a ƙarshe an samu ci baya saboda ba mu yarda da abin da Amurka ta gabatar ba. Hukumomi a jihar Nevada ta Amurka sun bayar da umarnin a ci gaba da rufe makarantu yayin da wata gobarar daji ke ci gaba da yaɗuwa a wajen birnin Reno. Gobarar ta tilastawa fiye da mutum 40,000 barin gidajensu, yayin da aka kuma baiwa dubban wasu umarnin su kasance cikin shirin ficewa. Gobarar da aka yi wa lakabi da Hawk Fire ta fara ne a ranar Asabar kuma ta bazu har zuwa fiye da murabba'in kilomita 60. Kimanin jami'an kashe gobara 800 ne ke aikin shawo kan gobarar, wadda suka ce na iya ci gaba da ruruwa na akalla sa'o'i 48 masu zuwa.
Several people, including some emergency responders, have been injured.
Wakiliyar BBC ta ce mutane da dama, ciki har da jami'an bayar da agaji, sun jikkata. To labaran duniyar na zuwa muku ne da sashen Hausa na BBC. 'Yan tawayen Houthi na Yemen sun ce sun kai hari kan wani jirgin dakon mai na Saudiyya a tekun Maliya da makami mai linzami. Ƙungiyar da Iran ke marawa baya, wadda ke iko da mafi yawan yankunan Yemen, ta sanar da hana zirga-zirgar jiragen ruwan Saudiyya a watan da ya gabata. A cikin wata sanarwa, ƙungiyar ta ce jirgin dakon man mai suna Amzan ya kama da wuta bayan harin. Lamarin ya faru ne dai a yammacin tashar sarrafa mai ta Yanbu a Saudiyya, wadda muhimmancinta ya karu bayan rufe mashigar Hormuz. Wata hukumar kula da harkokin jiragen ruwa ta Birtaniya ta ce dukkan ma'aikatan jirgin na cikin ƙoshin lafiya. Sai dai har zuwa yanzu babu wani tabbaci daga gwamnatin Saudiyya kan wannan hari. Magajin garin wani gari da ke kusa da babban birnin Haiti ya ce wasu 'yan bindiga ɗauke da makamai sun kashe mutane 30 a wani hari da suka kai a daren Lahadi.
Jean Marcelon ya ce 'yan bindigar sun ƙona gidaje a yankin Kenscoff a yayin harin, lamarin da ya sa aka samu gawarwaki kwance akan tituna. Ya kuma ce mambobin ƙungiyar Viv Ansanm sun kai hari kan wani coci, ƙungiyar da gwamnatin Amurka ta ayyana a matsayin ta ta'addanci. Ƙungiyoyin 'yan bindiga a Haiti dai sun raba fiye da mutum miliyan 1 da mahallansu, yayin da suka kashe sama da fararen hula 3,000 a cikin wannan shekara kaɗai. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Aisha Aliyu Jafar da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila wasu kwaji a shimfiɗa shirin da labaran duniya, Amurka ta ƙaddamar da abin da ta kira girgizar tattalin arziki ga Iran. Wazirin Baitulmalin Amurka Scott Bessent ne sanar da hakan, inda ya ce za a matsawa sauran ƙasashe lamba domin su yanke duk wata hulɗar kasuwanci da Tehran. Sannan kuma ya gargaɗin cewa ƙasashen da suka ƙi bin wannan umarni za su fuskanci irin wariyar da za a yi wa Iran. Wannan na zuwa ne dai a daidai lokacin da aka shiga watanni 6 ƙasashen biyu na yaƙi da juna, kuma babu alamun warware rikicin ta fuskar diflomasiya. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Kusan watanni 6 da kai hare-hare na soji kan Iran a lokaci zuwa lokaci ya gaza yin tasiri wajen yin galaba kan Tehran ɗin, inda gwamnatin shugaban Amurka Donald Trump ta yi tsammanin za ta iya kammala shi cikin makonni kaɗan, inda yanzu ta mayar da hankali wajen amfani da matsa lamba ta fuskar tattalin arziki kan Iran ɗin, inda sakataren baitulmalin ƙasar Scott Bessent ya alkawarin cewar za su kaddamar da wani babban gangami na yunkurin killace Iran ta fuskar tattalin arziki a tarihi, wanda hakan ke nuni da cewar Washington ba wai kawai za ta tsaya kan kakaba Iran takunkumi ba kaɗai, su ma ƙasashen da za su ci gaba da hulɗar kasuwanci da Iran ɗin za su iya fuskantar matsin lamba. China dai na daga cikin manyan ƙasashen da za su iya fuskantar wannan matsin lamba, kasancewarta ƙasar da tafi kowace ƙasa siyan man fetur mafi yawa daga Iran, wanda ko a baya sai da Amurka ta yi tunanin ƙaƙaba takunkumi kan wasu bankunan China da ke taimakawa wajen biyan kuɗin man da take siya a wajen Iran ɗin. Sai dai ana tunanin matakin zai fi yin tasiri ne kan ƙasashen da ke makwabtaka da Iran ɗin, inda tuni dama haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta dakatar da gudanar da dukkan wasu harkoki da suka shafi kuɗi da Tehran, inda ake kyautata zaton cewar kusan kashi 80 cikin 100 na kuɗaɗen musayar wajen Iran na ratsawa ta cikin haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Haka kuma Iraki ma na cikin ƙasashen da hakan zai fi shafa, saboda yadda take biyan Iran biliyoyin daloli a kowace shekara domin samar da wutar lantarki, wani ɓangare da Amurkan ke son Baghdad ɗin ta yanki. Ana sa ran bayyana cikakkun bayanai kan wannan shiri nan ba da jimawa ba, sai dai jami'an Amurka na taka tsantsan na ganin cewar dukkan wani mataki da za su ɗauka ba zai cutar da China ba, gudun kada hakan ya haifar da cikas ga muhimmiyar ziyarar da shugaba Xi Jinping zai kai Amurka a wata mai zuwa. Shugaban Amurka dai Donald Trump na buƙatar hanya da dabarar da zai fice daga wannan yaƙi da suke yi da Iran cikin hikima, musamman ganin karatowar zaɓen 'yan majalisar dokokin Amurka da za a yi watan Nuwamba.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji da wannan rahoton. To idan muka je Najeriya, a jihar Filato 'yan bindiga sun kai hari kan makiyaya a kusa da yankin Gero da ke karamar hukumar Jos ta Kudu tare da hallaka shanu da dama da kuma sace wasu. An dai kai harin ne a ranar Asabar da wato makiyayan yankin suka ce na takalar fada ne da maharan ke yawan kai musu a daidai lokacin da zaman tankiya ke karuwa tsakanin manoma da makiyaya a jihar, wanda ke janyo salwantar rayuka da dukiya. Muhammad Nura Abdullahi shine jami'in yada labarai na ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah, wato Cattle Breeders na ƙasa, ya kuma yi min ƙarin bayani kan yadda abin ya faru.
Abubuwan da suke faruwa a jihar Plateau abu ne abin da muka saba gani irin shi, wato na kashe makiyaya da dabbobinsu. Abun ya maimaita kansa a ranar Asabar a ƙaramar hukumar Jos ta Kudu a ƙauyen Gero, inda Birom suka ɗebi bindigogi AK-47 suka je suka tadda makiyaya. Allah ya taimaka, yara dai Allah ya taimaka sun gudu, makiyaya sun koma gida.
Shanunsu kuma an sa bindiga an harbe guda 14 sun mutu, an ɗauki guda 29 an tafi da su, har yau babu labarinsu.
Kun sanar da jami'an tsaro abin da ke faruwa?
Kwarai da gaske, nan take abin da yana zuwa gurinmu muka kira jami'an tsaro na soja da 'yan sanda, wato B Division, muka gaya musu ga abin da yake faruwa a Gero. Kafin su je abin da ya faru ya faru.
Ka ce matasan kabilar Birom ne suka kai wannan hari, ya aka kuka tabbatar da cewa su ne?
Kin san kowane ɗan ƙauye ya san ɗan uwansa ɗan ƙauye. So yaran nan akwai wanda suka fito daga Rangel da kuma Gel ɗin ita kanta da kuma yaran cikin Gero suka haɗu suka yi gungu suka tafi suka je su nemo inda shanu suke su kashe su, su ɗauke su sace sauran. Yaran da muka sani ne, muka san iyayensu, muka san inda suke kwana.
Shin kun tuntuɓi su shugabannin kabilar Birom ɗin akan wannan abin da ya faru?
Ai babu wata fahimta tsakaninmu da shugabannin dattawan Birom, tunda su kullum suna goya wa 'ya'yansu baya akan cewa su 'yan ƙasa ne, dole a tafi a bar musu ƙasarsu. Mu kuma mu kakanninmu, kakannin iyayenmu sun girma an haife su a nan, babu inda muka sani inda za mu tafi mu koma. Inda suke so tattare namu ya namu mu bar jihar Plateau mu koma ma duk inda muka ga dama. Mu kuma yau idan muka tattara namu ya namu muka bar Plateau, ba mu san inda za mu je mu zauna ba.
Amma wasu lokutan ana cewa yaran Fulani da suke zuwa kiwo sukan bar shanu su shiga gonakinsu su yi musu barna. Ba kwa ganin cewar irin waɗannan abubuwan ne ke janyo muku tashin hankali tsakaninku da abokanan zaman naku na Birom?
Tarihin gona da makiyayi tarihi ne tabbatacce shekara 1000 da suka wuce. Saniya na barna, makiyayi na biya. Babu inda za su nuna mana an yi barnan gona, har ma mun kafa hujja cewa idan aka samu barnan saniya a gona, ba san waye yi barnan ba, kila ranar Ladi ba sa fitowa suna coci, Fulanin da suke wannan yankin za a tara su su fito da wanda ya yi barnan. In ba su fito da shi ba, dukkan su za su haɗa su biya kuɗi. Wannan muna yin shi, muna samun nasara.
Yanzu wani hali ake ciki a nan yankin naku bayan
To muna cikin tashin hankali da rashin sanin tabbas abin da yake faruwa. Domin yanzu nan za ka fita kana tafiya, ko a tare ka a hanya, ko a makiyaya, ko a ƙauye, a kashe ka, kuma ba za a ji labari ba, ba wanda zai ji wannan labarin, labarin ya wuce kenan. Al'ummar mu a cikin firgici da tashin hankali da rashin tabbacin me yake faruwa a kansu. Mutum zai fita ya dawo ko ba zai dawo ba, Allah kaɗai ya sani.
Muhammad Nuru Abdullahi kenan, jami'in yaɗa labarai na ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah Cattle Breeders a jihar Filatan Najeriya. To har yanzu muna Najeriya, inda ɗaruruwan 'yan kasuwa da ke shahararriyar kasuwar Oranyan da ke ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin birnin Badin na ci gaba da ƙidaya asarar da suka tafka bayan wata mummunar gobara da ta tashi da tsakar dare zuwa safiyar yau Litinin, inda ta ƙone shagunan da ake sai da zinari da kayan ɗaki da tufafin gwanjo a jihar Oyo. Wani ganau, Alhaji Salisu Musa ɗan Arewa, ya shaida wakilinmu a Lagos Umar Shehu 'Yan Leman yadda ibtila'in ya afku da kuma irin barnar da ya haifar.
Ita dai wannan gobara ta tashi ne da daddare, misalin ƙarfe 1 na dare ta tashi, kuma ta yi ɓanna mai yawan. Duk wanda ya san Oranyan, wannan gobara da ta kama gaba ɗaya kasuwar Oranyan ba abin da ta rage illa 'yan awaki, daman gurin kaɗan ne, amma ko ina ya ƙone.
Ko zuwa wannan lokaci an tantance adadin shagunan da ko kuma gobar ta lalata?
Gaskiya a lalata za a samu shago ya kai 200 ko 250 wanda ya ƙone a Oranyan. Wasu a ruɗe wanda suka zo duk suka ga irin wani abun akwai ban tausayi gaskiya.
Shin an samu salwantar rayuka ko kuma rauni ga mutane?
Ya gani na ban ga mutuwa ko da ƙwaya ɗaya ba.
Waɗanne nau'in shaguna ne ko kuma kayayyaki ne suka fi samun matsala a wannan gobarar?
A wannan gobara daman ita wannan kasuwa ta Oranyan gaskiya akwai 'yan bulawun, 'yan jallabiyoyi, wato kasuwar ta haɗa abubuwa da yawa. Abin ya haɗa hadda masu sai da zinari. Kasuwar fa na gaya ma ba abin da ta rage in ba wurin 'yan awakin nan ba.
Yayi martanin jami'an kashe gobara ya kasance, shin sun isa wurin cikin gaggawa ko kuma dai?
Ba su isa cikin gaggawa ba gaskiya, don da sun isa cikin gaggawa gaskiya muna ganin da ba za a samu wannan ɓannar da yawa haka ba.
Ko zuwa yanzu hukumomi sun gano ko kuma sun bayyana musabbabin tashin gobarar?
To, Sun dai suna cewa kamar a tsarar wani abu ya tashi lokacin da wannan sanadiyar wannan abu, amma ba a san komai ba, amma suna nan dai suna ta tantancewa tukun.
Shi ita kasuwa tana da tsari irin na zamani ne ko kuma dai irin kara zube ake zaune?
Gaskiya ba ta da tsari na zamani sosai, domin kasuwa ce ba irin ginannan kasuwan nan ba, don akwai gine-gine ma na da, gine-gine ma har da na ƙasa. Saboda haka ba kasuwa ce wadda aka tsara ta yi abin nan ba, amma dai kam an dai an ƙone. Ina jin yanzu shekara ta 48 a garin nan na samu wannan kasuwar kuma.
Waɗanne matakai kake ganin ya kamata a ɗauka domin hana sake aukuwar irin wannan gobara a kasuwar ta Oranya?
To gaskiya matakan da ya kamata gwamnati za ta ɗau wannan matakai, na farko ta tsara kasuwar kamar yadda ake kasuwoyi na zamani. In aka yi wannan, ina sa ran insha Allah ba za a samu wannan abubuwan ba.
Shin akwai wasu jami'an gwamnati haka da suka zo suka kawo jaje?
Gaskiya ba ne, sun zo sun yi bakin ƙoƙarin su. A kasuwa akwai Yarbawa, akwai Hausawa, akwai Igbo, sun suka fi yawa dai a kasuwar. Hannufawa akwai.
Wani kira kuke da shi ga gwamnati da kuma ƙungiyoyin agaji domin taimakawa sunan kasuwar?
Gaskiya abin da muke kira da gwamnati ta duba waɗannan al'amari, ta taimaka a cikin wannan al'amari, saboda mutane sun rasa dukiyarsu. Saboda haka da su da 'yan ƙungiyar taimakon nan dai muna roƙon su don Allah su shigo wannan al'amari don su buga bakin ƙoƙarin da za su yi.
Alhaji Salisu Musa ɗan Arewa kenan, ɗan kasuwa a birnin Badin na jihar Oyon, Najeriya. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 9 ne saura kwata a Najeriya, Nijar, kamar da kuma Chadi. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To gaba a cikin shirin zamu sake koma Najeriya, amma yanzu bari mu je jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta yi gyaran fuska ga kasafin kuɗin ƙasar na shekarar nan. Matakin farko a dokar ya tanadi ƙara kasafin kuɗin da kusan sefa miliyan 60,000. Gwamnatin ta ce an ɗauki matakin ne saboda matsalolin tsaro da ke tasowa da ake buƙatar wato ƙarin kuɗaɗe a fannin, da kuma ƙarin buƙatun wasu hukumomin jihohin ƙasar, sai kuma batun farashin ɗanyen mai a kasuwannin duniya sakamakon yaƙin Gabas ta Tsakiya. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Majalisar Ministocin ƙasar ce ta amince a hukumance da daftarin ƙudurin dokar yin kwaskwarima ta farko ga kasafin kuɗin shekarar 2026, wanda ya kai jimillar kasafin kuɗin ƙasar zuwa biliyan 2,980.54 na kuɗin sefa. Wannan ƙari, wanda aka amince da shi a zaman taron Majalisar Ministocin ƙasar na ƙarshen mako, ya ƙaru da biliyan 58.32 na kuɗin sefa, kimanin kashi 2 cikin ɗari idan aka kwatanta da hasashen farko na biliyan 2,922.22 na kuɗin na sefa. Daga cikin hujjojin da gwamnati ta bayar na wannan gyara akwai dalilai na siyasa, tsaro da kuma tattalin arziki. Canjin yanayin da ake ciki a ƙasa yana buƙatar ware ƙarin kuɗaɗe a kasafin kuɗin domin tallafawa rundunar tsaro da kare ƙasa FDS. Sidi Fodi, wani ɗan fafutukar farar hula a ƙasar, ya yaba da wannan mataki yana cewa.
E, lalle tsaro wannan babu abun da ya kai tsaro yau cikin tafiyar da muke, tun da duka rashin tsaro shi game da ƙasa baya. Da aka ƙara kasafin kuɗin bisa harkar tsaro, ba a ciya bai yi ba, amma ya kamata a sa ido a gani abun na zuwa daidai, su wanda ya kamata a ba ana ba su, shi wanda yake filin daga an sa cikin wadata kuma ya zamanto ya yi makasa aiki. Tun da yau mun san da cewa bauta ta makasa ne suke yi, sun bar iyalinsu sun tafi cikin daji suna kare ƙasa. To dole kasafin kuɗin da aka ce ya kamata ƙarin da aka yi musu kullum ya zamanto shi soji wannan da yake bisa hilin daga ya ga canji cikin rayuwar shi.
Rikicin siyasa da tsaro a yankin Gabas ta Tsakiya ya haifar da tashin farashin ɗanyen mai a kasuwannin duniya, lamarin da ke haifar da sakamako mai kyau ga hasashen kuɗaɗen shiga da ke da alaƙa da fitar da albarkatun mai da gas na Nijar zuwa ƙasashen waje. Kasafin kuɗin ya kuma ƙunshi sabon tsarin ɓangaren zartarwa biyo bayan sauye-sauyen da aka yi a gwamnati kwanan nan. Ya haɗa da soke wasu hukumomi da ke ƙarƙashin fadar shugaban ƙasa da ofishin firaminista. Tallafa a ɓangaren haƙar zinare ta hanyar sauƙaƙa tsarin biyan haraji domin farfaɗo da tattalin arziki da kuma hanzarta bunƙasar harkar haƙar zinare bisa tsarin doka. Ibrahim Salisu, wani mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, cewa ya yi.
Sakamakon ci gaba da Nijar take samu ta ɓangaren ma'adanai, kamar ɓangaren man fetur, Da kuma tsarin da aka sanya ɓangaren tabbatar da arzikin ƙarhen zinare ya zamanto ana cin amfanin shi. Ya kamata a ce wannan gyaran fuska da aka yi a cikin wannan kasafi na kuɗin bana ya zamanto a ce ya amfani al'umma, sun gan shi a cikin tsaro, al'umma ta gan shi a cikin ɓangaren musamman kokowa da ake ta tabbatar da abinci a cikin gida, wato security alimentaire, da kuma ɓangaren kiwon lahiya da ilimi, ya zamanto a ce an samu ci gaba ƙwarai da gaske.
Baya ga wannan bita ta kuɗi, hukumomin riƙon ƙwarya sun aiwatar da wasu manyan matakan sake fasalin hukumomi duk da yanayi mai sarƙaƙiya na yanki da tsaro. Wannan bitar ta yi daidai da hasashen da aka samu daga cibiyoyin ƙasa da ƙasa kamar su Asusun Bada Lamuni na Duniya IMF, wanda ke hasashen ƙaruwar kashi 7 cikin 100 ga Nijar a shekarar 2026, wanda jarin da aka zuba a noma da masana'antun haƙo ma'adanai ke ba da sakamako mai kyau.
A gaida Cima'ila Isufu da wannan rahoton. Idan muka koma Najeriya, masu sharhi kan harkokin siyasar ƙasar na ci gaba da tofa albarkacin bakin su kan jerin sunayen kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaba Bola Ahmed Tinubu na 2027, musamman kan shigar da wasu manyan ma'aikatan gwamnati cikin kwamitin. An dai naɗa Sanata Abdulaziz Yari mai wakiltar Zamfara ta Yamma a matsayin darakta janar na kwamitin, yayin da wasu jami'an gwamnati da ke da alhakin kula da kuɗaɗen ƙasa su ma aka ba su mukamai. Hakan da ya janyo muhawara kan tasirin kwamitin. Muslim Muhammad Yusuf ya tattauna da Dr. Kabiru Sufi, masanin kimiyyar siyayya wato siyasa kuma malami a kwalejin share fagen shiga jami'a ta jihar Kano, domin jin ko tsarin kwamitin da aka kafa zai iya taimakawa shugaba Tinubu wajen samun nasara a zaɓen 2027 din.
Ita jam'iyyar APC din ko kuma shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu bai yi kasa a gwiwa ba, duba da cewa bai jira sai da jam'iyyun hamayya.